Yau kai na gaya maka, yau masarautar Daura ita ce shugaban masarautun ƙasar Daura na Turai. Daga nan Daura ne za mu naɗa yanzu abin da ya kawo ni mu yi gaisa da 'yan uwana sarakunan Hausa, kuma in tabbatar musu da cewa wane muka zai zama shugabannin harshen Hausa na ƙasashen Turai. Yace Bale, idan ka lura cewa a cikin duniya gaba ɗaya babu harshe wanda ya fi harshen Hausa inganci da kuma yawanta harsuna a cikin ƙasashen duniya kamar Hausa. Amma ka lura cewa a duniya harshen Larabci kaɗai ke gaban harshen Hausa. Idan za ka bincika a jami'o'i na duniya gaba ɗaya, za ka tsinci cewa harshen Hausa shi ne duk ƙasar duniya babu inda babu harshen Hausa. Za ka samu inda Turawa suke ta Turanci ne kawai. Amma dole a Amerika akwai Hausa, a Faransa akwai Hausa, a Germany akwai Hausa, a duk ƙasashen duniya dukka yare, duk ko yaren duniya har da Larabci akwai Hausa. Da haka Hausa muhimmiya ce ƙwarai a cikin duniya. Ya zama wajibi mu girmama harshenmu da Allah ya ba mu. A matsayina na sarkin Daura, shugaban shugabannin shugaban shugabanni na ƙasashen Hausa na duniya, ya zama wajibi idan an gayyace ni ko kuma idan ba a gayyace ni, ina so in ziyarci 'yan uwana sarakunan ƙasashen Hausa na duniya. Wannan shine abin da ya kawo ni. Sun gayyace ni kuma dama ina so ni ma in yi, suka fara gayyata ta, don haka ya zama wajibi.
Ka yi wannan takakkiya zuwa nan Faransa a daidai lokacin da aka ga kana ƙoƙarin ƙara tasirin masarautar Daura ta hanyar raba wasu muƙamai da kuma masarautu. Shin me yasa mai alfarma ke raba muƙamai da kuma wasu masarautu a baya-bayan nan da aka gani?
Lokaci ne ya zo. Idan ka duba tarihin ƙasar Hausa, da za ka bincika a cikin cikakken za ka samu ƙasar Hausa da harshen Hausa da abubuwan Hausa shekarar mu kamar 2300. A lokacin ana cikin jahiliya babu abubuwa da suka na zamani. Amma yanzu zamani ya kawo dole mu baza mu tabbatar da ingancin harshen ƙasar Hausa inda Daura ce uwarta.
Ranka ya daɗe, me za ka ce wa waɗansu da suke zargin cewa kamar ana ba da wani abu ne kafin a ba da waɗannan masarautu?
Wannan ƙarya suke yi. Sisin kwabo ba wanda ake ba, muna badawa cancanta. Duk mutumin da yake son talakawa, duk mutumin da yake son gwamnatocin duniya su samu inganci, su samu ci gaba, duk mutumin da yake ƙaunar harshen Hausa, to mukan ba sarauta ko da baya da sisi, ba magana kuɗi ba ce. Ina inda kuɗi zo, wa ya gaya ma ya ba mu kuɗi? Wanda ya gaya ma ya zo ga mu.
Wata gudunmuwa ko kuma wata shawara za ku ba da wajen inganta harkar tsaro, wacce ita ce tafi damun a iya cewa a yanzu al'ummar Najeriya, a matsayinku na iyayen al'umma?
Wanda haƙƙin ke kan suna yi tun ƙarfinsu, kuma in sha mu Allahu sha'anin tsaro zai tafi inda ya tafi. Mu ma da muke da shi ya tafi ya ƙare ma, in gaya maka yaro.